Ka saurare shi ka ba shi uzuri, to zai iya gaya ma dalilan da ya sa ya yi magana. To sai muka ga su gashi malamin su ya zo ya yi maganganu da dama, wanda wannan maganan ba ita kaɗai ba ce ba.
Amin, amin.
Ya yi maganganu da dama dangane da irin waɗannan abubuwan. So wanda ni na tabbatar da cewa a yanda Izala take ɗaukan ɗariƙa ma ba musulmai ba.
Eh,
Ka kaddara cewa wannan maganan ta fito daga wani shehin ɗariƙa, muƙaddara Shehu Ɗahiru Usman Bauchi shi ne ya furta wannan maganar.
na'am. Na'am. Na'am.
Tsakaninka da Allah, kai ma kanka adalci. Ya duniyar Wahabiyya za su yi ta juya wannan maganar? Dama mun ce muku mushrikai ne, dama mun ce muku kaza kaza kaza. Yanzu gashi nan ya ce, gashi nan yanzu babban malamin su ya zo yana cewa siyasa ta sallah. Duk bayanin da shehi zai zo ya yi a ƙarƙashin wannan maganar ba za a ɗauke ta ba. Yanzu nan a zaɓen 2015 da aka yi,
Mm,
is it 15 ne ko 11, to na manta, wanda shehi yake cewa a shi a fahimtar shi a kuma ra'ayin shi, da ka zaɓi ɗan Izala gara ka zaɓi kafiri.
eh, eh,
Ya kawo hujjojin shi.
Krista.
Eh, gara ka zaɓi kiristan, afuwan, gara ka zaɓi kiristan.
eh,
Ya kawo hujjojin shi, wanda kuma duk wa'innan hujjojin da ya ba da, sai dai son zuciya su hana ka ka fahimci wannan hujjan nashi wanda ya ba da.
eh, eh,
Kawai abin da ake kallo, ya za a ce a zaɓi kirista ga musulmi?
eh,
Musuluncin ake kallo. So don haka duk wannan bayanin da shehi ya yi ba a ɗauke shi ba. Da haka mu ma nan duk bayanin da za a ce wai gashi wai malam ya yi akan wannan, ba za mu kalli wannan ba. Kawai za mu kalli sallar, mahimmancin da sallar da take da shi, wanda ita wannan sallar ita ce jigo addinin musulunci. Nan wuraren kwana-kwanan nan Sheikh Abul Fatah ya zo ya magana akan salati, aka kama salatin da ya hito daga bakin manzon Allah a ce wani abu ya fi shi.
mm, eh,
Ya za a ce abin da ya fito daga bakin manzon Allah? Shin sallar nan ta hito daga bakin manzon Allah ko bata fito ba?
eh,
Kaga sallar nan ta fito a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya mana practical ɗinta yanda ake yin sallar nan.
eh.
So kaga kenan babu inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nasi ko na hadisi ko aya.
Ai kamar da kai magana, kamar da kai magana, kana ji na?
Eh, na.
Kamar da kai bayani na cewa ita lalura, idan ka ji mutum malami ya magana, sai ka mishi tambaya akan tambayar da kai. Shi idan ya da malam ya ce in siyasa ta fi sallah, sai ka tambayi malam cewa to akan wani babi zaka cewa siyasa ta fi sallah, sai baka kamar da ka faɗi a ɗazu na cewa zai baka hujjoji ne na cewa in siyasa ta fi sallah, zai baka hujjoji.
A'a,
Ba ai abin da aka magana akai ba ya ce ta yi ta daraja ko ya yi ta lada ba ko ta yi ta misali.
a'a, ka fahimce ni Sadiq, Sadiq, ka fahimci bayani na, ka fahimci bayani na.
Eh, ina ga na fahimci bayanin ka ba game da Ayar Bauchi, in ya faɗi wannan magana za a ɗauki cewa dama shi yana wannan hanyar ɓata, ya zama cewa ɓatacce ne kuma yana ɓatar da mutane.
Kana ji?
Haka mutane idan za mu kallon shi magana gaskiya ba ƙarya a magana ka. To amma ai shi mutum ya kamata ala kulli halin an yi ɗan adam ba a bashi ba ne a matsayin ka zama ka bisa. A'a, za ka yi aiki da hankalinka duk sanda mutum ya faɗi magana ka fahimci me take nufi, ka yi amfani da ita.
To amma me yasa
Ni ka gane nan ba na izala, ba na Tijaniya, ba na kadiriya, amma ina amfani da cewa duk mutumin da ya faɗi gaskiya ya yi aiki da daidai, to ni ina tare da shi 100%. Amma ba na buƙatar duk wani abu da kamin jayayya a cikin addini.
to amma me yasa su amma me yasa to na.
Malam Masa'udu, bari masa tambaya. Yanzu kai Malam Sadiq, tsakaninka da Allah yanzu faɗan Gumi cewa siyasa ta fi sallah, kai a ganin ka kana ganin wannan maganar daidai ne?
Eh. Eh, to ga abin da ke faruwa, shi ya faɗa ne saboda ya ja hankalin mutane su fahimci cewa mahimmancin siyasa, ba wai ya faɗa ba ne a matsayin ta da falala ko daraja.
Shin babu a'a
Fahimci
a'a babu, shin babu abin da nake so ka gane, babu yadda za a yi yayi bayanin muhimmancin siyasa sai ya haɗa sai ya rusa sallah sannan ya kawo muhimmancin siyasa, ya ce har siyasa ta fi sallah.
Sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya zo da ita. Allah subhanahu wataala ya gaya mana a Qur'ani mu yi sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta jaddadawa cikin hadisai mu yi sallah, mu yi sallah. Yana daga cikin abin nan, yana daga cikin kalaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya furta ƙarshen rayuwarsa, yana cewa a tsaye da sallah, tsaye da sallah.
Ai da kan
Sai yau wani mutum ya zo nan kusa kusa ɗin nan ba da daɗewa bai zo ya ce wai siyasa ta fi wannan sallar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda sallah ɗin nan ne aka yi yaƙin Badar, aka yi Handak, aka yi Tabuka, aka yi Hunain, duk saboda a tsayar da wannan sallah ɗin. Amma kuma sai a zo a ce yau siyasa ta fi wannan sallar. Dan Allah, idan mai hankali ko babu nassi, bai kamata ka gano cewa wannan magana shiriri ta ba ne tsakaninka da Allah?
Eh, to kamar ai ka fahimci wani abu. Mutane kamar da kan uwan gari ya faɗi ɗazu ne na cewa idan malami ya faɗi magana, in sai da ba abi akan maudu'in da ke magana shi, akan wani babu ya gina maganar shi. Ka fahimta?
Akan wani babi yake, akan wani babi yake?
Idan
Shin a Najeriya, dakata gaji, a Najeriya muna cikin wani irin yanayi ne da za a iya sauke irin wannan fatawa din babu aya babu hadisi?
Kana ji, ai abun cikin maganar da ta kawo wannan maganar ta fatawar, ai tambaya ce wani yayi, sai ya bashi ansa da wannan lokacin. Ai ba fitowa ɗaya kai yana cewa yana ikirarin sallah, siyasa ta fi sallah ba ne. A'a, yana tambaya ne cewa shin ya mutanen mu da ba su bari ƴaƴansu da matan su je su yi aikin, su yi rijista domin su yi je koya.
To
Ya ce to wannan sakaci ne ga musulmai. Wani babi ma za ka cewa sallah, siyasa ta fi sallah.
yawa.
Idan baka ce kai rijista ba
Shin dakata, a'a, dakata, dakata ka ji, dakata Malam Sadiq, dakata Malam Sadiq. Yanzu da aka yi masa wannan tambaya, inda cewa yayi siyasa na da muhimmanci fa, ku bar yara ku su je su yi siyasa saboda kaza da kaza da kaza da kaza. Shin waye zai tuhume shi? Dole ne sai ya haɗa abin da sallah, sai ya rusa sallah wanda yake a azamul ibadat, sai ya rusa wannan sallah ya tabbatar da siyasa?
wani abu na
Me ya alaka siyasa da sallah?
dan adam na da wani abu, idan zaka in kana son ka samu fahimtar dan adam, zaka gina mishi wani abu mai nauyi da zai ja hankalin shi, ya mai da hankali ne ga abin da ake son ka fahimtar da shi. Idan ya mai da hankalin shi a nan, to zaka samu nasarar abin da ake son ka fahimtar da shi.
To Malam
Shin wai babu yadda za a iya tsoratar da su? Shin babu yadda za a yi?
Malam Bilal, Malam Bilal, Malam Bilal ma ina zuwa.
Ya kuri ya makaranta ji kaɗan, ya kuri, ya kuri ne saukar Allah da miki guda, ya kuri, ya kuri da Allah, ya kuri, ya kuri, ya kuri da Allah sauka.
Eh, ina Sadiq? Sadiq, dan saurara, saurara ka ji.
Idan na sauka minti guda zaka bani sai ka kai magana don Allah. Ya haƙuri. Ai akwai fata wanda ya taba zuwa da shi, yana cewa mutane mu dori muke idan mutum ya haihu zai sa a yanke mishi sa da rago biyu a kowane duk haihuwar da aka mishi. To amma yakan so ya ja hankalin mutane, sai ce musu ai da zaka zo ka yanke rago biyu da ya fi falala da kace ka yanke sa. Ya dawo kuma yake ja hankalin ku cewa za su yanke rago ɗaya ya fi sauƙi da zaka rage rago biyu. Ka fahimta? To yana son ya ja hankalin mutane cewa a daina yin bid'a a wuce wuri da kuma ɗauka abin da ya fi ƙarfin wani. Tunda wani idan za ka ga ya zo zai suna bai da halin cin bashi zai iya je abun nan, amma dole tunda ya zama kawai al'ada sai ka ga ya ce dole dole sai ya sha ya sai sa ya sai waki guda biyu suna yanka. To kana ji hankalin mutum ga magana domin ya fahimci me maudu'in da ake so ka gina shi akai. Ya ja hankalin mutane ne domin su fahimci cewa siyasa tana da muhimmanci matuƙa a addini ga a matsayin ga mutum. Amma kuma mutane in bai haka ba, to zai nuna mu ya faɗa musu sallar nan da kake kuri kana yin ta, idan baka yi ba sa a waye gari fa ba kai ba sallar. To kaga at the end of the day I 2-0 abin da ka so ya ji hankalin mutane kenan, tunda maudu'in da yake magana tambaya ta kawo wannan magana akai, ba ya to yana kyari ta cewa a'a lalle tabbas yana da maudu'in cewa sallah, siyasa ta yi sallah, baya bugun gaba akan wannan. Ya faɗi wannan magana ji kawai kuma kai kana musulmi ka fahimta, amma idan baka fahimta ba to ba kai mishi adalci ba, kuma kai ka ba ka adalci buƙatar na soka
Na Malam Sadiq, Malam Sadiq, Malam Sadiq, Malam Sadiq, Malam Sadiq, kana ji na?
yawa ina da
Dukkaninmu nan wuraren, dukkaninmu nan wuraren, a adalcin da shi za mu iya ma malam shine guda ɗaya.
eh.
Muna da yaƙinin cewa ba wai da auren cewa yake yi siyasa ta fi sallah ba, amma mu, kana ji, kuskuren da muke nunawa, mu muna da bambanci da ku.
Siya yes, Gaskiya ne.
Muna da bambanci da ku, domin shi duk inda mutum yake ka yi mashi adalci. Amma mu abin da muke so ku yadda cewa wannan fatawar da malamin nan ya ba da kuskure ne.
Eh.
Kafirci ne.
Kuskure ne a addinin musulunci. Dalili kuwa shine babu inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko wani sahabi, duk yaƙe-yaƙen da aka yi, duk Jinin da aka zubar dan kawai a tsayar da wannan musuluncin ne.
Eh.
Kuma wannan musuluncin nan, sallan nan ita ce jigon shi. A ina annabi ya taɓa domin a wajen yaƙi, wajen tsayar da kalmar Allah subhanahu wa ta'ala, a ina ne inda annabi ya ce kai a ci gaba da yaƙin nan domin yaƙin nan ya yi sallan nan muhimmanci? Ya kamata a ce an samu haka daga wajen manzon Allah.
To abin da za a gane malam, abin da za a gane, kana ji, abin da za a gane cewa shi fa ya ce ba wai ba ya ce sallah ta fi, kana ji, ya ce bai ci inda ya ce maka wajibi ne, da ya ce sallah wa siyasa ta fi sallah wajibi, ta yi sallah zama wajibi, to da za ka yi mishi wannan hukuncin.
Ina zuwa, ina zuwa, na baka kayi magana ka.
Amma tun da ce siyasa tana da ta yi sallah muhimmanci, za ka ta gashin daban, wajibi daban, muhimmanci daban.
A'a, a'a, me da wajibi da ɗan tsaya. To bari mu dawo Hausar. Da wajibi da
Yawwa, wajibi daban,
Wai yanzu sai di Mas'ud,
muhimmanci,
muhimmanci daban.
kana ji ba?
da
Sai di Mas'ud,
Mu dawo nan mu samu maudu'in
wajibi da muhimmanci.
shi Sadiq ya yarda da wannan maganan kenan ko kuwa?
wajibi da muhimmanci ya suke. Ka fassara mini, ka fassara mini.
A'a,
Ya yadda mana, ya yadda, ya yadda,
Mu tambayan da muke maka,
shi ya
ya yadda.
ka yarda?
yadda mana. To shi kenan, Malam Bilal,
Ya yadda, shi yasa yake abun nan.
To yanzu jefa ƙuri'a kuma da ya ce wai ya fi hawa Arafa ba, shi kuma fa ka yarda da
Malam Bilal,
A'a, ai a'a, ai bari mu gama da wannan ma
shi din ma?
ba mu ga wannan ba, za mu tsallaka wannan.
tukuna din, saboda har yanzu har yanzu har yanzu har yanzu babu har yanzu
Wajibi da muhimmanci
ba a kawo. Har yanzu kana ji, Malam Sadiq, har yanzu dakata.
ka fassara mini muhimmanci da wajibi ne yanzu kawai.
Malam Sadiq, dakata ka ji, dakata ka ji. Ni abin da ke so ka gane shine, ka fahimce ni, abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce mana mu yi a cikin Qur'ani ya ta maimaitawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya zo ya jaddada, ya ta maimaitawa a cikin hadisai a game da sallah. Shin idan mai hankali zai zo kuma a ce masa wai siyasa ta fi wannan ibadan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jaddada mana da Allah ya ce mu yi, a ce wani abu ya fi wannan siyasa, wai ya fi wannan sallar muhimmanci, kuma ka ce wai wannan maganar daidai take, babu aya babu hadisi, da molanka haka ake irin wannan fatawa?
Da ya ce siyasa ta fi sallah muhimmanci, ya ce a bar sallar ne. Abin da ake tambaya mu ya tambaya wa mu magana ke
Yanzu kana iya wa
Malam Bilal, Malam Bilal,
Hausa mu cewa me bambancin muhimmanci da wajibi.
magana tana iya ɗaukan haka, tana iya ɗaukan haka na ranar, tana iya ɗaukan haka na ranar siyasa ba a sallah, tana iya ɗaukan haka na ranar siyasa ba a sallah.
Da
Malam
Ya ce ba
A'a,
Bilal,
ya ba ya ce a bar sallah ba ne, ya ce muhimmanci yake.
wato
eh, ta fi sallah muhimmanci ba ne kenan. Idan aka haɗa siyasa da sallah, to ka bar siyasar sallah ka ci kai siyasa, sai an gama siyasa ka ci gaba da sallah.
Malam Bilal,
Magana kenan.
Malam Bilal, Malam Bilal, kana gida?
Ba shi yake nufi ba.
Ka san
Yanzu misali yake yana maka bani, idan a ce misali baka je a yi rijista, idan baka an da sallah nan kuma
Malam Bilal,
Na'am.
za a yi rijista ne ta zaɓe, idan ka je ka sallah wannan kuma ta wuce, a matsayin ka na musulmi ya kamata ka je ka yi rijistar nan, idan ka yi rijistar sannan ka dawo ka ci gaba da sallah.
ba ka san daɗina da gobe, daɗina da gobe saurin zuwa gare ta.
Yawa, eh
Wallahi ko daɗina da gobe saurin zuwa gare ta.
eh
Lokacin da Sheikh Abul Fatahi Sani ya zo wannan magana akan Salatul Fati, akwai inda ya ce a daina karanta salatin Ibrahimiyya, akwai inda ya ce salatin Ibrahimiyya ba daidai ba ne ba, kawai ya yi magana ne akan Salatul Fati. Amma wasu irin maganganu suka kama ki a kai?
a su suna magana
Shi ma misali, shi ma misali, ina juya magana ne, ina juya magana ne, zan juya magana ne, ai zan juya magana ne, ai da aka zo
ya ce daraja ake magana, yana magana daraja ake magana, yana magana daraja.
Salatin da aka kama cewa ai falala kaza kaza.
aka kama cewa ai falala kaza kaza, ai saboda ya yi daga bakin
Ai saboda
Maulana Malam Mas'ud.
manzon Allah, bakin manzon Allah ne, saboda ya fito daga bakin manzon Allah ne, bakin manzon Allah ne.
Maulana Malam Mas'ud. Maulana Malam Mas'ud. Da Allah waɗannan wanda Allah kawo su a sa musu meeting. Yawa.
Kana ji abin da ce malam ba ya ce
Maulana Malam Mas'ud.
Na'am.
sallah ta fi siyasa ta fi sallah muhimmanci, yana magana ba sai ta fi shi zama wajibi ko kuma ya ce ya zama abin da eh ina sauraron ka, ina sauraron ka.
Da Allah da Allah saurara Sadiq. Sadiq. Malam Sadiq. Malam Sadiq. Da Allah ya hankuri da Allah. Abinda muke so mu fahimta tun da kana ta kaiwa ka dawo kana cewa muhimmanci ko rashin muhimmanci.
To ba matsala, ina saurare.
Shi abu addini yanzu a gina shi, ana gina shi kitabu was sunna ko ijma'i na malamai.
Gaskiya ne. Na
Dan Allah muna buƙata ba kafin Abubakar Gumi ko bayan Abubakar Gumi ka kawo mana wani mutum ɗaya wanda ya ce siyasa ta fi sallah muhimmanci.
eh ina za ta
Kai ina ga baka fahimci meye muhimmanci, baka fahimci meye muhimmanci ba ma da kake ta yi.
to bakin cikin suke ko
To saurara ka ji da Allah, da Allah saurara ka ji, saurara ba rigima za ka yi ba, ka saurari meye muhimmanci. Muhimmanci, ka ji kalman da kyau. Siyasa ya fi sallah muhimmanci. Abinda muke so dan Allah Ka warware mana wajibi da muhimmanci tukuna.
Na san. Yawa.
Meye wajibi, meye muhimmanci?
Okay.
Meye wajibi, meye muhimmanci? Da Allah.
Eh, guso ba.
Bisa titin take titin na ɗauko, eh, in za ka yi shigowa Sokoto ba?
Takara?
Ina jin ka.
Eh.
Yawa, ka ga titi.
Muna jin ka, Sadiq.
Da gaba take ganya.
Eh, in ka yi haka ba. Ai ka ga yadda gate ɗinta yake da wanga rubutun, ai zai sa mutum ya gano.
Eh? Layi nawa take? Wanda layi take? Yana ne layin conference hall take ko ina?
Eh, eh, nan.
Layin su guda da conference hall.
Eh, eh.
Ko kwame ake conference hall ko kuma in za a taya?
Sai an wuce conference. Eh.
Na san wurin bayan wurin da ke nan Khalifa FM.
Eh, eh, ka wuce.
Eh? Wannan mun taɓa sai da hili wurin nan kila ma gonin mutane muka sai wallahi.
Malam Bilal.
Eh, ka wuce.
Malam Bilal.
Bari in to Google Map ita. Oh. Me kace?
Malam Bilal, ka ɗauko mana Ka ɗauko mana wani bawahabiyan Wannan.
Yawwa, kana ji, ka saurara. Ka saurari kalman. Eh, ba sauri, bar sai minti ɗaya.
Na'am.
Ni ni ba waye ba ni abin nan ne.
Ka bambance mana tsakanin kai saurara, saurara Sadiq.
Salaf ne, salaf ne ni.
Saurara, saurara ka ji, saurara ka ji.
Yawa.
Saurara ka ji, saurara ka ji salaf. Ka bambance mana tsakanin wajibi da mahimmanci tukuna mu jiya.
Yawa. Yawa. Yawa, ka ɗauko magana da kamata.
Me ma'anar mahimmanci?
To, abin da wajibi, abin da Ubangiji ya umarce ka shi dole dole sai ka aikata shi. Ka fahimta? Shi kuma muhimmanci idan aka baka abu
Na'am, to me an mahimmanci kuma?
muhimmanci idan aka baka abu biyu a lokaci yana tafiya da lokaci ne shi.
Mahimmanci.
Ka fahimta? Abu ne mai tafiya da tare da lokaci.
Eh.
Ba wai abun da zai zo ya wuce ba ko kuma a ci gaba da yin shi.
Na'am.
Shi kuma ita kuma wajibi abu ne wanda permanently.
Na'am.
Ka fahimta? Saboda me idan aka to inda za a kawo magana muhimmanci a abu biyu ne za su zo lokaci ɗaya.
Saurara ka ji. Kana ji na, kana ji na, akramakumullah.
Fahimce ne su bari ya haƙuri. Kana ji? Muhimmanci yana amfani da time ne.
Eh.
Shi kuma wajibi permanently ne, ba bai canzuwa, dole za ka yi shi.
Na'am.
Ka fahimta? To sai ka zo lokacin da abu ya haɗu biyu lokaci ɗaya, to nan ne muhimmanci ke aiki a wajen magana. Sai a ce maka misali da ka tai masallaci, da ka tai makaranta, da ka tai kasuwa, wanda ya fi? To suna amfani da wannan lokaci ɗaya ake so fahimci abin da ake magana a kai.
Na'am.
Muhimmancin da aka so ka kai kasuwa, shin kasuwa ta yi zama muhimmanci ka
Salamu alaikum.
Ya hankuri ya rabi.
tafi gare ka ko a'a makaranta? To nan ne za ka amfani da sai ka auna ka ɗauki ɗaya kamar ɗaya.
Na'am.
Amma shi wajibcin na abu ne wanda an riga an sharta ka shi dole dole sai ka yi shi.
To yawa. Ya hankuri.
Ka fahimta?
To ya hankuri. To ya hankuri.
Mutanen mu most of the time za su wa mutum wata fahimta ta daban wanda ta yi daban.
Ya hankuri, ya hankuri. Ya hankuri, ya hankuri. Ba sai ka tafi ba, sai ka tafi nesa ba. Ba sai ka tafi nesa ba.
Yawa.
Ya hankuri, ka zo wajen, ya hankuri, ya hankuri.
Yawa.
Ka faɗi ka ce abin da yake da mahimmanci abu biyu ne suke zuwa.
Eh.
Yanzu sallah ta haɗu da siyasa. Kana nufin wannan lokacin siyasan ya fi sallah muhimmanci a gare ka, ka je ka yi siyasan tukun ka dawo ka yi sallah, ko kuwa me kake nufi?
To abin da malam ke nufi a kan maudu'in da ya magana, a kan maudu'in da ya wanda ya mace tambaya cewa malam me yasa mutanen mu wasu ba sa bare iyalansu su zo su yi rijista ta jifa kuri'ar siyasa?
Eh. Eh.
Sai ce to ai a matsayin ka na musulmi siyasa ta fi sallah muhimmanci. Idan aka zo game siyasa yana so ya nuna cewa ka tafi ka yi rijista.
Da wanda
Yanzu misali nake maka, yana ya nuna ma ya nuna wa mutum cewa ya haƙuri, yana so ya nuna maka mutum cewa a wannan lokaci za a ce ga yana an da sallah, nan kuma ana rijista ta zaɓe.
a'a. Barshe Bilal, barshe. Eh. Eh.
Idan ka tafi sallah ko da ka dawo an rufe rijistar zaɓe, to gaskiya ka ta kai rijistar zaɓe ne ya yi muhimmanci a wannan lokacin da ka ta kai sallah a wannan lokaci.
Eh.
Dan Allah bari na yi tambaya.
Da ka je ka yi sallah, yawa, to da Allah ya hankuri, ya arabi, ya hankuri, ya hankuri.
Dan Allah bari nan mai tambaya.
Kuma ne ba hankalin mutum kenan ya gano cewa ya tafi ya yi rijistar nan ya fi alheri gare shi a wannan lokacin da ya tafi ya yi sallah.
Da Allah arabi, ya hankuri, ku ya hankuri. Ku ya hankuri. Sai
Saboda mi idan bai tafi ba aka je aka rufe a daure ana yi dama kuma a yi amfani da wannan dama a cutar da shi a dawo kuma ƙarshen addinin shi bai zo ya ginu ba.
to Allah.
Ka fahimta abin da malam
To assalamu alaikum.
Zaki.
abin da ya kamata mutane su fahimta amma kuma fahimta.
Dan Allah bari mai tambaya.
Yawa.
Dan Allah bari mai tambaya. Na?
Na zo ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, dan Allah ina son dan mai tambaya wanda ya sauka yanzu, wanda yake magana.
Amma dan Allah ba son zuciya, ina son dan Allah ba zan sauka maudu'i ba. Amma ina son ya dan sa nutsuwa duk abin da zan tambayan mai tambaya uku ne.
Gaskiya ne.
Guda uku kawai nake son mai tambaya a kai.
Eh.
Amma ina son mu yi kowanne guda ɗaya, idan na tambaye shi ya ban ansa kafin mu shiga na biyu.
To yayi.
Tambaya na na farko, dan Allah, ya kake ɗaukan misali ɗan darika, musulmi ne ko kuma kana ɗaukan shi ba musulmi ba?
A Sadiq ni kake tambaya ko kuwa?
Eh Sadiq, kai nake tambaya.
Musulmi a nawa ra'ayi, ka fahimta?
A'a, tsaya tukunna, straight abu kawai ka ansa, kalma ɗaya ne kawai, eh a'a.
Musulmi ne. Musulmi ne. Musulmi ne.
Musulmi ne ko?
Eh kuwa, eh ƙwarai ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah. Na biyu, ka sauko wani magana wanda ka ce, wanda ma hakan ne ma ya faru, wanda Gumi ya faɗa. Ya ce da a zaɓi ɗan ɗarika gwara a zaɓi ɗan wani ɗan wani, gwara a zaɓi wani kafiri ba? Wannan audio ɗin yana nan.
In ji
An yi haka? Shan Gumi.
Ɗahir Bauchi ne. Ɗahir Bauchi ce haka.
A kafin ya faɗa shi ma an yi wannan.
Ni dai Ɗahir Bauchi ne ya ce cewa da ka zaɓi ɗan
Kafin ya yi wannan, ka saurari karatun za ka ji wannan.
Eh.
Tabbas an yi wannan.
A Arabi ba Gumi ne faɗi wannan ba, ba Gumi ba ne, Sama'ila Idris ne, Sama'ila Idris.
Yawwa.
Ko ma waye dai, amma dai daga ciki ni na saurari wannan, amma Gumi ne, a bar magana nisa ne wannan.
Ko kuma Ɗahir Bauchi, Ɗahir Bauchi ma faɗi wannan.
Mu ɗauka Sama'il Idris ya faɗa, ko ba haka ba, tunda duk tafiyar ɗin ci.
Eh.
An faɗa hakan yayi, an faɗa hakan ko? Masha Allah. To yanzu kai misali da kake ƙoƙarin ka kare maganar cewa siyasa ta fi sallah misali, ko ba haka ba?
Muhimmanci, muhimmanci,
Mutum yau muhimmanci, ka ɗauki ɗan ɗarika a matsayin musulmi, ka ce kada a zaɓe shi.
Ai muhimmancin ma cewa muhimmanci ya himo ne.
Tsaya to, ai ina son ya amsa min ne.
muhimmanci.
Ka ce kada a zaɓi ɗan ɗarika, wai kuma kana ɗaukan ɗan ɗarika a matsayin musulmi, ka ce kada a zaɓe shi gwara a zaɓi kafiri. Sai kuma ka da ka zo kana son ka kare siyasan, ka kori sallah a cikinta. Ina son ka ban amsan wayannan abu guda uku. Duk da ka bayar da na farko.
Na ka tambaye wata miya nake ɗauka ɗan ɗariƙa, nace maka ina kallon shi musulmi, nake mashi kallo musulmi ne ni a eh kuwa.
Ɗaya kenan ka an samu wannan. So ya wanda ya zo yana ƙoƙarin ya kori musulmi daga jikinsa, ya ce gwara kafiri, kuma ya da ya ce ka bar sallah ka je ka yi zaɓe. Ya za ka kalli wannan shi ko?
Wannan
Kuma ita sallah an wajabta maka ita, ba inda aka ce maka
shi ɗaya Bauchi shi ya kawo wannan magana cewa da ka zaɓi ɗan izala gara ka zaɓi Kirista.
an yi hakan ne ai. Muƙaddara tun da ka ce ba ba ne, Sama'il Idris ne ya faɗa.
Ka fahimta? A fakar
Sama'il Idris ne ya faɗa.
to ai kaga shi wai idan ka bi nashi maudu'i shi kuma zai baka hujjojin da yake haka, amma shi zai gudu
Abin da ya yi Gumi shi ya yi Sama'il Idris. Ka ansa wannan, ni kawai abin da nake so, na daɗe ina tambayan nan ba wanda ya ansa mu.
ta me kenan?
Yanzu misali, kai kana so ka kare magana da ya akan cewa wannan siyasa ta fi sallah, ko ba haka ba?
Wace tambaya? Eh.
Eh? Kana ɗaukan ɗan ɗarika a matsayin musulmi, kuma sai aka ce ma kar ka zaɓe shi, ka zaɓi kafiri.
Kake ka bi ka yi kuskure amma ana magana muhimmanci.
Wal kuma ita siyasa zaɓe ne kamar yadda ya yi magana wancan.
Ka fahimci wani abu di ba. Yanzu misali saura ka fahimci wani abu, idan malam ya ce maka cewa sallah ta yi siyasa ta yi muhimmanci, siyasa ta yi sallah, bai ce muhimmanci ba, to a wannan wurin zaka ce ma malam bai faɗi gaskiya ba, amma sai ce muhimmanci. To shi kuma muhimmanci ina so ka fahimci wani a matsayin ka na Bahaushe, ana amfani da muhimmanci a lokaci time gare shi, time ne muhimmanci, cus ne na lokaci, na ɗan lokaci guda, abu sun zo lokaci clashing at the same time.
Wai dan Allah ka taɓa ina zuwa, tsaya dan Allah. A'a, ba a ma uzuri akan sallah, ita ba a mata uzuri.
Shi aka magana akan muhimmanci.
Allah ya riga ya wajabta maka ita. Wata wajabta a kanka ne, ba uzuri in ba wani abu wanda ya zama dole ba wanda musulunci ya yi bayani a.
Me kace? Ai inda muhimmanci abu diba, ai ina so ka san wani abu a matsayin ka na Bahaushe, inda aka sa muhimmanci a wurin time nake amfani da shi ba.
To yanzu ina son ka faɗa, ina zuwa, tsaya tukunna, tsaya tukunna. Yanzu ina zuwa, ina zuwa, mu ɗauke maganar da ya yi, ko ba haka ba?
Kanat alal mu'minina kitaban mawquta ba ne.
Yanzu ina son ka faɗa mun waji abin da ya wajabta akan mutum da zai ɗauke mishi sallah ya sa dole sai ya yi shi ya bar sallah.
Eh. Ah, ka fahimci wani abu, malam, abin ya wani magana Yadda ya faɗa ta daban, yadda ka fahimce ta daban.
Gaskiya yana ga baka saurari maganar shi ba, kawai ka ɗauki yayin da ka ji ne ko kuma baka ji ba.
A'a, ba haka ba ne.
Bilal, salamu alaikum.
Gaskiya Alhaji, maudu'in da aka matsala. In ma za mu tattauna ka gane, ka fahimci na ya haƙuri.
Na'am.
Ya
Ina son in an samu wannan, babu ansa kawai ni ba wani abu da nake da ciki insha Allah iya tambaya na ke.
kamata mu tattauna kan shi ne mu ba mu gano muhimmanci a magana.
Maulana Sayyidi Bilal.
Na'am.
Maulana Sayyidi Bilal.
Barka.
Na'am.
Ai
Yauwa, ka san
Mu dawo akan magana ni akan muhimmanci muhimmanci ina yake zuwa.
wani abu, ka san wani abu, ka san wani abu. Wallahi ya kai kusan minti 40 yana ta ɓata mana lokaci. Haka haka ba salafi yake da taurin kai da rashin son gaskiya, ba zai iya ba. Sayyidi Bilal, dan Allah ku sauke shi.
Ya ansa wannan simple abu.
Awa minti 40 ai ba zai ansa ba, ai ba zai ansa ba.
Yanzu dai
Shi ba zai iya karyata malamin shi ba yi. Ba zai iya karyata malamin shi ko malamin shi yayi kuskure.
dai maganar.
Kuna ji, ni yanzu abin da ka so ku fahimci gudana, a yi magana akan magana ta Hausa a muhimmanci, abu ake magana muhimmanci shi nake so a yi magana a maudu'i na muhimmanci. Idan aka gano me a muhimmanci a matsayin Hausa, ka fahimta,
To yanzu kana ji na?
A'a, Malam
to ya ishe mu.
Kana ji na, Malam Sadiq? Kana ji na? Bana so mu yawaita wannan maganar. Na san ni da kai duka ba mu da ja cewa Allah ya umarce mu da mu yi sallah gurare masu yawa a cikin Qur'ani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu yi sallah gurare daban-daban a cikin hadisai, haka ne?
Tabbas haka ne.
Yawa. To sai Gumi shi kuma yau sai zo ya ce ga wani abu, wato siyasa ta fi muhimmanci fiye da wannan sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu yi, wanda Allah ya ce mana mu yi. Shin da abin da ya fito bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya fito daga Allah, da abin da ya fito daga Gumi, da Allah wanne za mu ɗauka, wanne za mu aje?
Eh, na annabi, na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam doka mana shi ne
Na manzo Allah za mu ɗauka ko? To yanzu me yasa kaga Gumi kenan ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ko ya ce wala tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli.
A matsayin
Amma abu guda yadda kai mai tabbata ko ni abu guda ne ka fahimta gudana za mu ya yi haƙuri
na 'yar kasuwa.
Wai amma me Sadiq?
a yi mishi adalci a babu ne ya kawo wannan magana.
Saboda har yanzu ka gane yanzu
Sadiq.
Kana ji ne?
Sadiq, kana ji na Sadiq? Kana ji na Sadiq?
Wannan ba zai
Shin akwai wani, ina zuwa Malam Masaud, ina zuwa, ina zuwa Malam Sadiq.
da wani zai zo wanda zai ba da.
Eh,
Malam Sadiq, kana ji na?
ina jika.
Shin akwai wani bayani da zaka yi mana da za mu gamsu cewa siyasa ta fi muhimmanci bisa ga sallah ba tare da aya ba, babu hadisi, babu wani magabaci?
To salamu alaikum. Ni abu guda ne ka so ɗan yi haƙuri, don Allah kuma ka ɗan yi haƙuri.
A'a, har wai shin kai ba Ahlus sunna ba ne?
Ni ba ni ala ni salaf ne.
Eh.
Abinda musulunci ya hadisi da Qur'ani, ba ni da buƙata ina cikin ƙungiya izala ko wata ba ta wannan.
Salaf. Oje, kai ba Ahlus, kai ba, ina zuwa, eh, nace kai ba Ahlus sunna ba ne, kai salaf ne.
Malam Bilal.
Ni salaf ne, kana ji?
To amma me yasa kake kare wani gefen da ba naka ba? Ba za ka ɗauki kuskuren ka nuna kuskuren shi a kai ba in haka ne.
Ai ba gefe ba ni ba gefe kuwa ba ka ni abu guda nake so kai fahimce ni. Akan wane maudu'i ya gina magana shi, akan ne ya kamata a matsayin
Gaskiya
Eh, shi ne nake gaya maka.
ko ba salafe ne ba zai yadda ba.
mu gina magana.
Da Allah ko ya haƙuri mutum guda ya magana, ko ya haƙuri mutum guda ya magana. Abin da nake magana, kace dakata ka ji, dakata ka ji.
Ka fahimce ni. Ni ba ni da komai. Yawa.
Yanzu duk maudu'in da kace ke magana akai, shin babu wata aya da zai iya backing up wannan magana da yayi? Babu hadisi da zaka iya backing up wannan magana da yayi, ko ijma'i na malamai?
Wai an ce masa
Ka kare. Yi magana.
Na'am.
Yi magana.
Nace babu aya, babu hadisi. Dakata ka ji, dakata ka ji.
Eh.
Kace kana bin manhajin salaf ko?
Eh.
Manhajin salaf kake bi.
Eh.
Shin manhajin salaf, su salaf din suna da wani abin da suke aiki da shi banda ayan Qur'ani da hadisi?
Babu.
Sai ce to.
Babu.
To shi da nace wannan maganar da yayi, a matsayinka na salaf mai bin salaf, ka ce ka yadda kai ma siyasa ta fi muhimmanci bisa ga sallah. Shin akwai wata ayar da zaka iya kawo mana ka kare wannan maganar, ko akwai hadisi ko ijma'i na malamai?
To ni akan lokacin aka mai tambaya ni
Ko magabaci da zaka kawo mana koda?
a lokacin da ya magana, in za ka mishi adalci lokacin da ya magana, ka fahimta, ni a matsayina na mutum, ka fahimta, abin da ya kamata mu yi magana kan guda ne, ya haƙuri, abu guda ne, mu gano me ya kalmar muhimmanci a Hausa, me ina ya kamata ta yi amfani, ina ya kamata a yi amfani da ita. Idan muka gano wannan, to ya samu kowa abin
Kamata ya yi, salamu alaikum Sadiq. Sadiq, kamata ya yi kai yanzu da kake so ka fahimtar da mutane ma'anar abin da ya faɗa.
Abinda ya faɗa shine abin da
muhimmanci.
Hayaniya, ka tsaya ka tabbatar da mutane bayani ga abin da yake nufi.
Muhimmanci
Kawai kowa ya tsaya ɗin saurare shi dan Allah. Mu ji me yake nufi da abin tukunna, amma ka yi a hankali. Kalmar da ka faɗa misali na cewa tafi, ko ba haka ba, siyasa ta fi sallah.
muhimmanci
Kuma siyasa ta fi sallah.
Ta fi sallah muhimmanci.
Ko ba haka ba?
To muna son mu san me muhimmanci.
Yawwa, muhimmanci muke so ka faɗa mana, me
Ta fi sallah muhimmanci.
Muhimmanci.
muhimmanci yake nufi a Hausa, tunda mu Hausawa ne.
Me muhimmanci a Hausa?
To ni yanzu magana nake so mai akwai
Me muhimmanci?
Ma'ana
yawwa,
ka gane sallah tana da muhimmanci, siyasa tana da muhimmanci, amma siyasa ta fi sallah muhimmanci.
Muhimmanci, mu cire magana, ya ɗauko muhimmanci ya faɗa mana.
muhimmanci tana da ba mu muhimmanci ne muhimmanci a Hausa, kan Hausa
Me ma'anar muhimmancin a kalmar
Malam Bilal, Malam Bilal,
ne muhimmanci.
Na'am.
da Allah ka diba wani, ka dan diba mana wani bawahabiye ka ɗauko
Na'am.
Gaskiya wannan ba zai ansa duk abin da kuke yi ba, hayaniya kawai za a yi.
mana. Malam Sadiq, Malam Sadiq ya yi ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ka gane magana guda ta fa, magana guda ta fa.
Eh, Allah ya saka maka da alkhairi.
Gaskiya ne, ka yi ƙoƙari, Allah saka ma da alkhairi.
Allah ya saka maka da Allah ya saka ma da alkhairi. Za mu ɗauko wani shi kuma mu ji abin da ya ce. Da Allah ga wani ahli sunna nan da na ji na gan shi nan yana magana cewa ai yan dariƙa su da suka ce salatul fatihi ya fi salatin da ya to daga bakin manzon Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Su da yake wawaye ne, wawaye ne. Ita sallan
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
nan ta fito daga bakin manzon Allah ko bata fito ba? Ta fito daga bakin manzon Allah ko bata fito ba? Ya yi practical ɗinta ko bai yi ba? Ba aka samu wani ya zo ya ce ya fita. Amma wai su a haka su ba su yarda a ƙalubalanci wannan magana ba, amma kullum aikin su ƙalubalantar magana da Sheikh Abul Fatahi na cewan salatul fati ta fi salatin Ibrahimiya, kuma wanda shi ya kawo ba da molan ka ya yi maganar shi ba, ya kawo magabata waɗanda sun yi salatai kuma sun ce wannan salatan ya fi kowane salati. So kaga kenan in ma za a kafitar da shi akan maganar shi, in kuskurantar da shi za a yi, to duka wa'incan malaman na musulunci wa'inda suka baro baya, to duk a fara kafitar da su da sauransu.
Ku ɗauko ga Abu Ubaidillah nan in bai gudu, in bai gudu ba.
Gaskiya ne.
Ga Abu Ubaidillah nan in bai fece ba, ku ɗauko shi.
Ka gani? Amma abin da zai baka mamaki, sallan nan ta hito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salatin nan ya hito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mun yarda haka. Kuma shi Maulana ma ba wani dan dariƙa wanda ya ce bai da salatin Ibrahimiya ba, babu shi, babu shi.
Assalamu alaikum.
Amma kowane malamai suka dan fifita na salatansu, amma wannan maganar har yanzu sun kasa kare ta.
Muna jin ka Abdul Boss.
Sai dai mutum ya zo ya yi tawili, kuma su ba su ɗaukar tawili. Duk lokacin da wani malami na ɗariƙa ya zo ya yi wata magana, ba za su ɗauki sharhin da za a yi a ƙarƙashin wannan maganar ba, sai dai su ce a kare masu wannan maganar aya ko hadisi. Don inda suna ɗaukan tawili ko bayanai, wallahi irin wa'innan maganganun da suke ɗaukowa na Shehu da suke zuwa suna magana a kansu, wallahi duk ba za su yi maganan ba. Amma saboda ba sa ɗauka, su sukan ɗauki gundarin magana ne kawai, iyayen da suka fahimci magana haka suke ɗaukanta su yi ta yawo da ita. Kun ji fa abin da suke cewa, kun ji abin da aka rubuta a littafin su, kun ji kaza. Kuma wanda wannan kalmar an yi bayani akan ta, ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi, amma ba za su taɓa yadda cewa ba, a dole yanda suka fahimta haka ne. Amma mu yanzu saboda sun rena mana hankali, a'a wai malam ya yi bayani, wai ba a fahimci bayanin da malam ya yi akan cewa siyasa ta fi sallah ba, saboda tsabar sun rena mana hankali.
Eh, sun raina mana hankali. Wai mu fahimci cewa lalle siyasa ta fi sallah saboda wannan shegantaka surutai da suke na banza da wofi, babu aya babu hadisi. Wai ka ji dan izala, wai dan izala.
Assalamu alaikum. Sai Bilal, Sai Bilal, ga wannan wai Abdurrahman zai
Na
Na'am, Abdul Boss, bismillah.
kare.
alhamdulillah.
Alhamdulillah, barka ne. Minti 5 ba su yawa ba.
Mu Maulana Bilal a bashi. Maulana Bilal a bashi.
To shikenan, ba matsala ta
Baya za a yi a bashi minti 5 ko me zai faɗa ko kuke cewa masa wannan alƙawarin?
100 ya kai 100.
100 kai dai kake ganin 90 sama. To. Muna duba ma lokaci.
Na'am. Ba ni da lokacin jin irin wannan maganar. Don ina ganin renin wayo ne, duk wanda ka sake mai irin wannan maganar sai na ci uwarsa wallahi. Idan aka ja kai fosin wani guri ina kallo ba babu mai shigo ya ce komai, wai sai mun zo na wani zai zo ya rena ma hankali. Wallahi ko dan darika ne, ko dan darika ne shigo ya mai irin wannan magana sai na ci masa uwarsa wallahi. Renin wayo kawai.
Ya haƙuri, a yi haƙuri. A yi haƙuri shehi.
Wato
Hankali ne wai sai su zo su ta abu kai ba su nafi taurin kai shi yayi yawa.
Malam Bilal, kuna ji na? Wallahi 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 na rantse da girman Allah.
Na'am sai
Assalamu alaikum.
Wallahi idan da wani malami ne na ɗariƙa ya furta cewan siyasa ta fi sallah, na rantse da Allah idan akwai abin da ya fi kafirci, wallahi sai izala sun danna ma 'yan ɗariƙa shi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ka kalla fa akan Wasu suka zo masu riƙa cewa gara national anthem kaza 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 da sauransu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A'a, malam, na ji kai magana akan cewa a kawo aya ko hadisi inda
Ga lamma nan, ka ɗauko shi lamma. Sai bi.
Eh, na ɗauko shi, na ɗauko shi.
Za a kawo aya ko hadisi inda aka ce siyasa ta fi sallah. Ko ba haka ba? Kuma idan za a Idan za ku ɗauko magana, ko ba haka ba?
Eh, haka ne.
Idan za ku ɗauko magana, kowane maudu'i a sashi akan gurbin shi.
Hakimi, gidanka akwai hayaniya, hakimi.
Gane, kowane maudu'i ku sashi a gurbin shi. Lokacin da shi malam Gumi ya yi maganan, a wani gaba ya yi magana? Sannan shi Abdulbadai lokacin da ya yi maganan Salatul Fati ya fi, yanzu kai mai maganan za ka iya ka kawo ko magana yadda shi Abdulfatai yana cewa ya rantsa cewa wallahi Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahima di, yana da wani hujja, yana da aya ko hadisi ne shi zai faɗa magana?
Ya kawo.
Kwarai ko ya kawo maka maganganun magabata.
Ya
Ai ko shi wannan din, ko wannan din ce masa ne ya kawo mana magabacinsa akan irin wannan magana, ya kasa kawo.
Magabata wanda ba shi kaɗai ne, ba shi ne malami na farko wanda ya ce ga salatin ya ce ya fi kowane salati ba. Malamai da dama sun faɗi sigogin salati, su kuma suka ce shine mafificin salati. Kuma shin ba ku ga wa'innan wuraren ba ne ba? Ba ku taɓa yi masa raddi ba ko a'a, wannan saboda kuna da kiyayya ne da yan ɗariƙa shi yasa kuka yi masa raddi?
Ni a duniyar musulunci gaba ɗaya, a duniyar musulunci gaba ɗaya, wani malami ne malaman kowa a duniyar musulunci ne?
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Bayan shi sai su waye?
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bayan sahabbai sai su waye?
To duka.
Tabi'ai, tabi'ai.
Bilal, afuwan da Allah ya koma ya amsa mana tambayar mu tukunna, sannan aje kan na salati.
Look.
Idan aka ce manzan Allah, bayan manzan Allah zaka zo kan sahabbai, bayan sahabbai tabi'ai, bayan tabi'ai tabi'un tabi'un.
Malam Mas'ud, Malam Mas'ud.
Eh, na
Don Allah ku dan ara mini wannan minti 2, ni ne daidai da shi, dan Allah.
Ina jin ka.
To na Bismillah.
Malam Adamu.
Ina jin ka.
Ka kawo maganar annabi shine malamin kowa, ba wanda ya isa ya jayayya akan wannan maganar taka.
Fakat.
Haka ne?
Haka ne.
Su don Allah, da kai da sahabbai, wa ya fi sanin annabi?
Sahabbai.
Kuma wa ya fi fahimtar maganar annabi don annabi ya yi magana?
Sahabbai. Yanzu kai inda kake wannan magana daga cikin sahabban manzon Allah.
Kai mana fa tambaya, a'a.
Ba haka ne ka'idar.
Ai shi na da ka tambaye ni na gaya maka ai da ka tambaye ni da ni da sahabbai wa ya fi sanin annabi, na ce maka sahabbai.
Ba shi ne ka'idar tattaunawa ba. Jira. To bari na yi magana ta, in na karasa sai ka ɗora taka.
Ko ba haka ba?
Kana ji?
Ai da kace ai ni ma baka bari na gama yin magana na ba, ai na yi tambaya ne kawai, baka bari na gama magana na ba ka shigo, ai sai in yi magana.
An baka amsa, an baka amsa ai. An baka amsa.
A'a, baka ba ni amsa ba. Ai sai ka bari in yi magana, ai na shimfiɗa maudu'i ne.
To me kake tambaya? An gaya ma annabi shine malamin kowa.
Na shimfiɗa maudu'i ne, ko ba haka ba?
An gaya ma annabi shine malamin kowa.
Na shimfiɗa maudu'i ne, sannan ban kawo hujjoji ko hujja ƙwaya ɗaya, ai ban kawo ta ba.
Annabi shine malamin kowa. To ka ba da hujjar, ba da hujjar, ku ba shi dama
Mu dai ya tafi dai kan maudu'in mu na gida da muke yi, ya tafi kan
Ko ba haka ba? Ai
Kaka canza mana maudu'i.
maudu'in gidan da
maudu'i guda biyu ake magana kai a gidan nan. Ana magana maudu'i ne akan salatul fati da kuma akan sallah.
A maudu'i guda ne.
A
A a
Ya
maudu'i ɗaya ne,
wannan
Saurara, Malam Bilal, Malam Bilal, ina
siyasa ta fi sallah shi muke mauyi.
Wannan bayani ake yi aka kawo wannan, ba shi ba ne maudu'i.
Adamu. Siyasa ne magana muke akan siyasa tafi sallah. Mun dai kawo magana ne akan salatul fati sabida abin ya zo kusan da irin ya ɗan kusan yin simila ne, sabida mutane abin da suke kallo cewa a'a, wannan fa kalma ce, siga ne wanda ya fito daga bakin manzon
Ya gudu ne Maulana?
Na ji ya gudu, ya gudu.
Allah sallallahu.
Ya gudu.
Kuma Maulana Esplani,
Na.
sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa fahimtar wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan har da bayan salatul Ibrahimiyya ba za a yi kowane irin salati ba, babu yanda za a yi Sayyidina Ali ya zo da wani salati wanda ba salatin Ibrahimiyya ba.
Dalla ɗauko ga hayanan, ɗauko ga hayanan.
Ya haya?
Eh, gashi nan yana comment.
So don haka mu ba muna magana ne akan salati ba ne ba,
To ya turo request.
Yahaya Abul Albani, Yahaya Abul Albani.
muna magana ne akan siyasa tafi sallah. Kawai abin da yasa muke kawo maganar salati saboda kuna wawantar da hankalin mutane na cewa a'a, wannan salati ya fito daga bakin manzon Allah.
Ga Abu Abdurrahman ne yana zo ne, ga Abu Abdurrahman ne yana zo ne ku zai ba da amsa, ku ɗauko shi ya ba ku amsa. Yau ya koma ɗan izala.
Suna wawantar da hankalin mutane cewa a'a, wai wannan salatin ya fito daga bakin manzon Allah, to ita sallah bata fito daga bakin manzon Allah ba.
Eh.
Fati a yanzu ne suka san annabi yana da albarka. Nan aka samu malamin su ya ce wa iyazu billah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai da albarka.
Wai ya yi request ka ɗauko shi, ko Yahaya ya yi request ka ɗauko shi.
Duk masu dogayen gemun nan, duk masu dogayen gemun nan, duk masu ba wanda kace masu
Malam Masaudi, ya haƙuri, in ka shiga wannan wani zai hau ya ce wannan shine maudu'in da yake.
Eh, gaskiya.
na.
Eh, shi yasa a tsaya kan wannan. Da ka shiga cikin wancan, wani zai auro ya zo ya ce ma ai ga abin da aka ce.
Ga malam ko yana da abin cewa?
Shi wannan ya ji. Abin da muke magana kai shine siyasa ta fi sallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Shigo gida.
Na'am.
Kasancewan na ga ana buƙatar a tattauna ta ilimi, fatan mu
Eh, amma me hukuncin?
shi
Za mu kama me hukuncin?
Shi ne abin da zan faɗa. Abu na ƙarshe, menene abu na ƙarshe, hukuncin wanda ya faɗi wannan?
Bari ya gama, bari ya gama.
Menene hukuncinsa wanda ya faɗa haka? Idan kun tafi akan cewa lallai da gaske ya ce siyasa ta fi sallah, ƙarara haka ya faɗa, to me hukuncin wanda ya faɗa haka ɗin? Shine kawai tambayoyin da zan yi, sai mu ɗora akai. Allah ya samu dace. Na'am.
Na'am. Abin da muke magana akai shine lallai ni a yanzu waya guda ce hannuna yanzu, shi yasa babu yadda za a yi in playing wannan clip din. Amma clip ɗin nan ba clip din yau ba ne, shekara tun shekara da shekaru. Ina ga da waya a ce mutum dan izala ne kuma ya ce bai taɓa jin wannan maganar ba. Kowa ya ji wannan maganar. Na'am. To akan wannan ne nake so in ce Maganar da muke nan muke so mutane su fahimta shine sallah, Allah subhanahu wataala shine ya umarce mu mu yi sallah gurare daban-daban a cikin Qur'ani, wanda yake babu inda aka ɗauke ma mutum sallah ko da yaki ake, ko da fagen yaki ake. Kaga misali idan ana yaki ya mafi lokacin jefa ƙuri'a haɗari, amma ko a wannan lokacin gurin yaki akan rabu biyu ne, wasu su yi sallah wasu suna gadi. Idan aka kare wa'annan su yi sallah wa'annan su yi gadon su, har a filin yaki ba ɗauke mutane sallah ba. To sai aka zo wannan zamanin sai aka samu wani mutum ya furta cewa siyasa wadda Yahudawa suka kawo ta fi muhimmanci bisa ga sallah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya furta wannan maganar. Kalmar Allah tana nan a cikin Qur'ani babu adadi inda Allah ke ce mana mai sallah mai sallah, amma sai Abubakar Gumi ya fito ce siyasa ta fi muhimmanci da sallah. Idan wannan magana tashi idan ya gine ta ne akan ilimi, to dole ne za mu samu aya wadda ke mara ma wannan maganar baya. Salafus salih wanda suka mara masa baya, dole zai samu magabaci a cikinsa. Duk wani abu mai amfani babu yadda za a ce wai salaf gaba ɗaya duk wannan shekarun da an kai babu wanda ya gano cewa siyasa ta fi muhimmanci ga sallah sai Abubakar Gumi. Shi yasa a wannan magana da muke yi, duk wanda ya furta wannan magana ba za mu kafirta shi ba, amma wannan kalma kafirci ce, cewa siyasa ta fi sallah kafirci ne kawai.
To ya baraka kafirta shi ba, kafiri ne.
Assalamu alaikum.
Da hanyoyi kafin ka kafirta mutum a musulunci ko da yi aikin kafircin, abinda Maulana Bilal yake nufi kenan.
Eh, afwan, amma ai ku kuna ƙara supporting din maganan ne. Mu abin da muke so a nan ku yadda kuskure ne sai a canza maudu'in kawai, mu shine fahimtar mu.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To anan yawa, anan kamar yadda Malam Bilal kai magana, a gaskiya ka gani, alhamdulillah na taso tun tasowa ta ni dan izala ne gaskiya. Amma lallai ka yadda ba idan na ce maka ban taɓa jin wannan kilif ɗin ba. Wanda na ji shine wanda ya zo ya ƙara maimaitawa da aka mai tambaya. Amma asalin kilif ɗin da ya yi bayani me yake nufi da wannan maganar, yawwa na farko, wallahi ban taɓa jin shi ba. Ka san da ya yi maganar an dawo ana ta yin maganganu, sai ya sake dawowa sai ya ce wannan
ƙwarai, har yana cewa wannan magana da ake cewa ya ce siyasa ta fi muhimmanci bisa ga sallah haka ne.
Yawwa haka ne, to na ji wannan tabbas, amma wancan na farko bayanin da ya yi shi yasa na so mu ji ya ce ne babu dole kawai a tsaya a ƙarasa siyasa ba sai an yi sallan ba, ko a'a ana nufin a gama siyasa mutum ya je ya sallar shi. Kaga idan wannan ne da mu da ku
Bayanin da ya yi bai furta wannan magana ba kwata-kwata, bai ce a yi sallah, bai ce a gama a yi siyasa, idan aka gama siyasa a je a yi sallah ba, bai faɗa haka ba. Abin da ya faɗa cewa ya yi
Kana da tsohon kilif?
A'a, zan faɗa maka abin da na ji ya faɗa ne, saboda ko a gaban Allah na tsaya shi zan kuma maimaitawa abin da na ji ya faɗa kenan.
A na biyun nan ka ji ko a na farko?
A na biyu ɗin nan.
To a na biyu ba za ka yi hukunci da na biyu ne.
A na farko, ai a na farko din ya fi muni, na farko din ya fi muni, domin na farko din sake magana kawai yayi cewa siyasa ta fi muhimmanci bisa ga sallah.
Sai di Bilal, dukan su
Haka yake magana, babu wani bayani. To a nan ne, to ina ganin a wannan zamanin sai magana suka aka kama cece kuce. To shine sai yayi na biyu din yake cewa maganar da yayi cewa siyasa ta fi muhimmanci ga sallah, wannan maganan haka ne, saboda sai ya fara kawo hujjoji, a wasu hujjoji na banza, amma saboda babu aya babu hadisi a cikin maganar.
Ina da su bidiyoyi, dukan su ina da su.
Yawwa, to maganar da ka kawo Malam Bilal.
Na'am.
Ban sani ba Malam Bilal, ka san hadisin da al-Imam Muslim ya fitar da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake
A baka moderator mana a gidan nan.
To.
Ka dan kula da comment. Maulana, a ba Esplani moderator.
Har kai ma a baka. Har wannan duka ya basu. Su bege su masu
A kula da comment.
A Ka san ni ban iya sarrafa shi ba, shi yasa.
Babu buƙatar zagi ko cin mutunci yan comment, don girman Allah a daina.
A'a, ka ƙyale su, ba sai ka ce su daina ba, ba ce mu muna da maganin su. Maulana Bilal, ka ba S Fulani moderator.
Gaskiya muke da baki ɗaya.
Da Allah ku saurara Muhammad ya yi bayani.
Yawwa.
Muna jin kan Muhammad, kare.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza hadara al-asha'u idan abinci ya zo, fabda'u bihi, ku fara da shi, qabla an tusallu al-maghrib, kafin ku yi sallar maghriba.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, muna jin ka.
Yawwa, Malam Bilal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza hadara al-asha'u fabda'u bihi qabla an tusallu al-maghrib.
Na'am.
Idan abinci ya halarto, aka kawo abinci, fabda'u bihi, ku fara da shi, qabla an tusallu al-maghrib, gabanin ku yi sallar maghriba. Hadisi na biyu, la salata bi hadarati ta'ami, babu sallah yayin da abinci ya ainihin wato halarto, wala wa huwa yudafi'u al-akhbathan, haka nan lokacin da mutum yake tunkuɗe abubuwa guda biyu, ko fitsari ko kuma yana jin zai yi bayan gida ko kuma zai yi fitsari ko kuma rihi. A nan gurin idan abinci ya zo, ga abinci an kawo shi, a fara da shi gabanin ajiye sallah. Me Malam Bello zai ce akan wannan hadisin?
Abin da zan ce akan wannan shine, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan maganar, ana gab da sallar magariba ne. To shine yake cewa idan aka kawo yawa, idan abincin ya fara isowa, to a ci abincin sannan a je a yi sallah, saboda idan aka je sallah a samu natsuwa a cikin sallar, kar a je a yi sallah cikin yunwa ana tunanin abinci, kaga babu natsuwa.
Mumtaz.
Shi yasa wannan maganar ba ta da alaka da wancan.
A ID za ka bari in ci in faɗi me yasa na kawo ta, ba kai za ka ce ba ta.
Na'am.
Ƙarin bayani ba wasu malamai suka ce a Ramadan ne.
Ba Esfulada, ina karanta wannan.
A kai ka je maganar ka, wannan ma ba ta da alaka da waccan, amma mu je mun ɗaukan maka ita a haka.
Ba ta da alaka.
A magana a Ramadan ne ana buƙatar ka kawo dalili, Malam Esfulani. Malam Bilal, ni dan Allah, dama da abin da zamu yi, ni wallahi barin gaya muku tsakani da Allah, ni ina tattauna ne da ƴan uwana musulmai, ba kafirai na ɗauke ku ba, kamar yadda na tabbata da Allah ba ku ɗauke ni a matsayin kafi. Saboda haka na'am.
Malam Muhammad, Malam Muhammad, duk yadda ka ɗauke mu, ka ɗauke mu. Yanzu da Allah, idan baka ci abinci ba za ka mutu ko ba za ka mutu ba?
To ai ka ji Malam Esfulani, ni fa tattauna nake so mu ta musulunci, kuma ka zo kana cewa ni ba rigima na
Tambaya ce muka yi maka. Yanzu idan baka ci abinci ba za ka samu
To menene na cewa wai duk, to me na cewa duk yanda na ɗauke ku in ɗauke ku? Ai ba daidai ba.
Wannan ai magana ce. Wannan magana
Abu na biyu, Malam Bilal, maganar da kai
idan baka ci abinci ba, tambaya, za ka iya rayuwa baka ci abinci ba?
Ka bar ni in ci gaba da Malam Bilal, in kuma da kai za mu ci gaba.
Wannan ma hadisi bai da alaka da abin da muke tambayar ka, sai dai so kake ka dora mana shi, shikenan. Sai di Malam Bilal, bismillah.
Yawwa, to ka bar ni in yi bayani, Malam Bilal.
Ina jan ka.
Yawwa, ka ce idan an kawo abinci, ga abincin, sannan za a yi sallah, gab da za a yi sallar magriba.
Malam Bilal, ku ɗauko mana dodon TJ ɗin nan, yana da voice nan.
Gab da za a gama zaɓe, gab da za a gama zaɓe kana kan layi.
Dodon TJ.
Gab da za a gama zaɓe sai aka tada sallah.
Sai na tsaya in ƙarasa zaɓe in je in yi sallah, na saɓa wa Allah?
Ai shi yasa nace maka ka fita daga maudu'in da muke magana cewa siyasa ta fi muhimmanci.
A kan shi
A'a, siyasa ta fi muhimmanci, siyasa ta fi muhimmanci bisa ga sallah.
a kan shi nake, shi nake, Malam Bilal. Za mu zo.
Shi ne nake magana fa.
Yanzu idan na tsaya na ƙarasa siyasa, na ƙarasa jefa ƙuri'a ta, sannan na je na yi sallah. Ai a yanda kuka ɗauki magana yanzu na fifita siyasar akan sallah.
Malam Bilal. Malam Bilal.
Shine na ce to idan na ƙarasa zaɓe na na tafi na je na yi sallah, na saɓa
Kai kuskure.
Malam Bilal.
wa Allah?
A'a, ni fa abin da ke magana, abin da fito a bakin malamin.
Na Eh.
Sallah na gaba da komai, wannan haka yake, babu ja. Abin da ya fito bakin malamin.
To tana gaba da komai yanzu.
Ina ji kai.
Ɗazu fa kace idan an kawo abinci.
Yanzu ina zuwa.
Na'am.
Ina zuwa, Malam Muhammad.
Na'am.
Yanzu shi wannan malamin, wannan kalmar da ya furta cewa siyasa ina zuwa, siyasa ta fi muhimmanci bisa ga sallah.
Malam Bilal. Na'am.
Wannan maganar ya kamata ya faɗe ta haka?
Na'am. Shine nake so mu ba abin sai mu fitar da hukunci ai.
Malam Bilal.
Ai kamata ya mu ba abin sai mu fitar da hukunci.
A'a. Ai
Malam Bilal.
Shine na ce yanzu idan na zo ina kan zaɓe
abin da nake so ka gane shine abin da kai kamata ka fahimta.
Maulana Bilal, zan ba shi ansa ba shi ya gama.
Siyasa ɗin nan fa, siyasa fa,
Muna da amsa ba shi.
tsoron Allah.
siyasa fa, siyasa fa, Yahudawa suka ina zuwa, Yahudawa suka kawo siyasa fa.
Idan muka zo ana sallah. Na'am.
S Fulani.
Sai aka zo aka fifita abin da Bayahudi ya kawo sama ga abin da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kawo.
Na'am.
Kuma shine za mu koma muna haɗawa da abinci,
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Malam Bilal, Malam Bilal,
wanda idan mutum bai ci ba ma, wanda idan mutum bai ci abinci ma babu abin da zai iya yi a
Annabi sallallahu.
Malam Bilal,
duniya.
Malam Bilal.
Malam Bilal, da Allah
Na'am.
Eh, sai dai ka ce dimokuraɗiyya.
bari dan tambayi Muhammad.
Malam Bilal, sai ka ce
Muhammad,
Malam Bilal.
dimokuraɗiyya ba siyasa ba, amma siyasa ai
ina zuwa fadar TV.
Kana jina, ka ɗauko dodon TV.
kalma
Muhammad, Malam Muhammad,
Ka ɗauko dodon TJ ɗin nan, yana da voice din yana hannunsa yanzu.
ya shek ya kuma Allah.
A'a, ba ma buƙata, ba mu buƙata a yi playing yanzu.
a afuwa da Allah. Eh,
Ai ya riga ya sa abin da malamin ya faɗa, kuma shi malamin bayanin da zai yi daga cikin
Wake magana?
Malam,
bayanan da ya yi, hujjojin da shi ya kawo, wai shi yasa ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu, Sayyidina Abubakar aka je aka shugabantar da Sayyidina Abubakar, sannan aka je aka kai aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallam a Rauda. Wai hujjar sa kenan. Wannan hujja ne?
Ni duk kan ku kautar da ni daga
na'am.
Ba ta da alaka da wancan.
abin da na yi tambaya.
Malam Muhammad,
Tambayar da na yi, maganar da na kawo
Malam Muhammad,
Malam Muhammad, zan ansa maka, ci gaba.
wancan hadisi dama shine dalilin kawo.
Sai Bilal, zan ansa.
Idan ina kan layi sai aka tada sallah, sai na tsaya in ƙarasa zaɓe na, in je in yi sallah, na saɓa wa Allah?
Eh, kai kuskure, kai kuskure, sai kai ko kai sallar sai kai istighfari.
Sosai ma, sosai.
Saboda sallah na gaba da komai, haka Allah ya ce.
Na'am.
Saboda kayi biyayya ma Yahudu ne.
Inna salata kanat alal mu'minina, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Kitaban mawquta, ahsantu. Da Allah a nan sallar azhar da sallar la'asar duk suna da muhtari, suna da daruri. Me yasa malamai suka kawo daruri na kowace sallah?
Na'am.
Me yasa kuma suka kawo muhtarinta?
Wannan ba maudu'in mu ba ne. Bari dan ma wani magana.
Kai yanzu kai ka gane, kai kwaskwari ma kake so ka yi wa malama abin da bai faɗa ba, kai kake so ka gyara abin.
Za mu fara bin
Malam Bilal, ku sauke
Akwai muktari,
maganan Allah da
shi da Allah.
akwai daruri, amma shi malamin ba haka ya faɗa ba.
manzon Allah sai mu kawo.
Shi malamin kalmar da ya sake shine siyasa ta fi
Malam Bilal, ku sauke shi da Allah.
Ina Malam Bilal.
muhimmanci bisa ga sallah.
Ni kana ji Malam Bilal,
Sauke.
Ai shi ne nake faɗa, na ce babu wata sigar da zai iya
ni ka san cewa da nake yi ko? Malam Malam
nuna mutane in abin nan amfanin yin siyasa
Dan Allah ku bari.
Bilal,
sai an ce ya fi sallah.
da Allah, ina Muhammad yake?
Sai di Bilal, dan Allah ku bari
Na'am.
Dan
Abin da nake so
Malam Muhammad, kana ji na?
Allah, dan Allah ku
na'am. Na'am, wake magana?
ya haƙuri.
Na'am.
To yi.
Kana ji Malam Muhammad.
Wake magana? Bismillah. Na'am.
Malam Bilal, da Allah ku sauke shi in bare fahimce ku ba.
Ya kuma
Kamar yadda ka ce mu tattaunawa ta ilimi ko muna goyon baya haka, mun abin da muke so ka gane, mu a karatun da muka sani kuma kai ma ka sani, sallah na gaba da komai kuma lalura na shiga komai.
ina ji. Na'am. Na'am.
Kuma maganan da aka yi kan siyasa ba ce manyan an shiga lalura ba, kawai fitar da da'awan shi yayi, sannan daga baya aka ce ku ce sai ƙara tabbatarwa.
Masha. Na'am. Na'am.
Kaga kana kau da mu gefe ne.
Da yawa muna tattaunawa sai ku dinga kau da mu gefe. Ba akan haka muke ba. Inda kake zuwa ba nan ba ne maganar mu. Ka yi haƙuri da girman Allah, ka tattauna akan matsalar da muke.
Malam Bilal.
Kana kau da mu gefe ne.
Malam Bilal.
Ba a nan muke. Mu mun san lalura na shiga komai.
Babu inda aka ce mushe, cin mushe haramun ne ko ba haramun ba ne?
To fiye da mushe ma akwai.
Haramun ne.
To amma aka ce idan lalura ta zo ka ci mushe, ka ci sai ka koshi, kar ka yi.
Eh, haka ne.
Kuma ba ka kawo abu akan babin
Wanda ya ci ba mushe kuma ba.
Alhamdulillah.
Wanda ya ci ba mushe ba kuma babu lalura ba. Wanda ya ci ba lalura ba.
Alhamdulillah.
Haramun yayi.
Na ji daɗin wannan magana ta ka, Fulani. Ta ce min amfani.
Yes Fulani. Yes Fulani, da Allah ku dan tsaya. Ku tsaya ku ji.
Na'am.
Ni kana ji Malam Muhammad, magana na gaskiya shine ni ban ce sauran yan uwa masoya ba. Amma ni abin da ban yadda da shi ba nake kalubalanta shine ban yadda ba a ce sallah wacce muka ji ta daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi mana practical ɗinta sabida mahimmancinta. Shi ita ba wahayinta aka yi mashi ba, ɗaukar shi aka yi, aka je aka kai shi, ya an so ta, ya zo mana da ita sabida mahimmancinta.
Na'am.
Ya koya masa habbai har muka zo abin ya gangaro zuwa kanmu. To ni da lafazin da malam ya faɗa na cewan siyasa ta fi sallah, ni ban gamsu ba, kuma babu wani bayani wanda za a iya yi man ya gamsar da ni. Domin akwai yadda za a nuna muhimmancin siyasa ba tare da an ce ta fi sallah ba.
Kuma da Allah bari in yi magana minti ɗaya. Kaga dai Sheikh Abubakar Gumi yayi maganan nan guda so biyu ya yi ta. Da farko da ya sake ta bai buɗa ta ba. Da aka zo 'yan jarida suka zaunar da shi suka tambaye shi. 'Yan jarida ne suka tambaye shi cikin na biyu, kai ma kace ka saurari na biyu. Da a ce wannan fahimtar taka yake da ita, na tabbata Sheikh Abubakar Gumi ya fi ka ilimi. In tawili ne ya fi ka iya shi. So bai kawo wannan duk tawilin da zaka kawo ba da duk wani laɓe-laɓe da zaka yi. Sheikh Abubakar Gumi bai kawo shi ba. Kawai ya ƙara kwaɓa ne, ya kawo misali da sahabbai akan khilafa da sauran wasu abubuwa. Da a ce wannan abun da ka kawo yana da muhalli a maganar Sheikh Abubakar Gumi, sai ya kawo shi don ya fi ka sanin shi. Kai ma ka san ya fi ka sanin shi. Don haka kar ka kawo muna wai wani wane ne wani tawili.
Kuma kana ji, kuma kana ji
Bambancin kafiri da musulmi shine sallah.
Minti ɗaya.
Da haka Malam Muhammad, Allah ka yi haƙuri, ka je malamin ku ya yi kuskure, in ma ba a ce mai ya kafurta ba, mu dai mun ce ya yi kuskure. Da haka muna nan akan ya yi
kuskure. Na gama bayani na ya tabbatar da kuskuren ko
Sannan magana ta ta ƙarshe. Ya do Allah, ya do Allah, ina so
Ina kawo
saƙon da nake so isar maka, Malam Muhammad. Malam Muhammad.
Ina magana da Malam Bilal, kowa ya
Sako na biyu da nake so na isar maka.
Ba shi dagan mu tattauna. Amma ina magana da
ta ƙarshe bai ba zan ƙara magana ba sai na samu wata gaba kuma. Malamin ku Sanu Ibrahim Khalil na Kano.
Malam Kake cewa gidanka yana da tsari. Na daɗe ina bibiyar
Malamin ku Ibrahim Khalil na Kano ya ce babu wanda ya isa ya ce wata salati ta fi wata salatul Ibrahimiyya ta fi wani salati. Ku je ku yi mai raddi mana.
Da Allah ba kwatanci.
Kuma shugaban majalisar malamai ne na jihar Kano na Izala.
Kowane lokaci ina gidan nan, amma bana shigowa sai da na gama binciken gidan na tabbatar za ku iya yin adalci, shi yasa na hauro. Amma ina magana kuna sa baki, tsakani da Allah.
Yanzu dai ga magana biyu mun aje maka.
Kaka fita a maudu'i, za mu bakka da Maulana Bilal, kaka fita a maudu'i. Kawai shine kaka mana kwatance. Yanda ya faɗa maganar shi kai tsaye, haka kai ma zaka
Malam Bilal.
Kana ji fadar
Mun kawo ni da shi muna Abin da ke bata magana.
Malam Bilal. Malam Bilal, kana kusa?
Muna tattauna.
Dan tsaya. Za mu baku ku yi magana.
Ɗan uwana ilimi ne, ya san
Ina kusa, ina kusa.
Kowa ya mute.
Malam Bilal.
Kowa ya mute da Allah.
Yawwa.
Bilal, kai mute din kowa.
Za ku Za ku yi magana, Muhammad. Malam Bilal,
Kai muting ɗin kowa.
ka'idar ita ce su sun ware kan sun ce su ne ahli sunna, suna ɗaukan magana ne aya da hadisi. Don haka wannan maganar da Malam Abubakar Gumi ya faɗa na ciwon siyasa ta fi sallah, a kare mana wannan maganar da aya.
Ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu ɗaukar tawili, tunda kuma ba ku ɗaukar tawili idan aka faɗi magana sai kun ce a kare ta ko hadisi. So don haka ba za mu ɗauki tawili ba, za mu ɗauki hadisi ne, za mu ɗauki hadisi ne wanda ka dogara da shi ko kuma aya Alƙur'ani mai girma. Wannan shine ƙa'ida, saboda kuma wannan ita ce ƙa'ida ku, ba ku ɗaukar tawili idan mutum ya magana ya ce zai yi bayani ya warware ta, ba ku ɗauka. So don haka ba za mu ɗauki tawili ba, a kare mana ita aya ko hadisi. Malam Bello, ku ci.
Ba wani matsala, ba wani matsala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, Sheikh Malam Bilal. Kalmar siyasa ake ta tattaunawa da ita.
Almajiri.
Na san a baya mun sanya ake zaɓen shugaba. A baya tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu. Kuma Alfazazi yake yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fasasa bi dhakal khalqa linan wa shiddatan. Ka kalmar siyasa kenan. To dan Allah Malam Bilal, ya a ba siyasa ba ce? Sasa ya susu siyasatan, wa yake magana?
Fadar bege.
To ya za ka sa baki da kai aka ce za
Maganan Alfazazi yake yi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba.
Afwan.
Yawwa, maganar Alfazazi nake magana, ba wai maganar Annabi. Shi malam shi yasa dan Allah ku bar ni da shi. Wallahi ni na san shi ɗalibin ilimi ne kamar yadda nake ɗalibin ilimi. Ko ni bai gamsu da ni ba, ban gamsu da shi ba, yan uwa za su amfana. Siyasa yanzu da ake yi ta hanyar ake samar da shugaba. Allah ta'ala kuma ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Malam Bilal, na san ni da kai yanda ake zaɓen shugaba a yanzu.
Yana jin ka.
Shin dan Allah zaɓe a yanzu a matsayin da muke ciki, me hukuncin shi a tattare da mu?
Ban gane ba. Hukuncin me?
Hukuncin zaɓe, zaɓen shugaba a yanzu, me hukuncin?
Eh.
Na'am.
Hukuncin zaɓe?
Eh.
Eh to, ana zaɓe a Najeriya, ban gane hukuncin zaɓe kamar ban gane wanda kake so kake nufi ba. Ni ka gane haka ban taɓa zaɓe ba.
Zaɓen shugaba.
Amma kuma Amma kuma ka gane zaɓen shugaba, tun da nake ban taɓa zaɓen shugaba ko gwamna ko wani House of Rep ko Senate, ban taɓa yi ba, ko guda ban taɓa yi ba.
Zaɓen shugaba.
Yanzu na zama kafiri kenan?
A'a, ba haka, ai kai na tambaya hukunci, ai zai yiwu a zauna ba a zaɓi shugaba, babu shugaba.
Eh, ai ka san a wannan maganar da yayi, ya koma gaba ya ce duk wanda ya hana matar shi ma jefa ƙuri'a ya kafarta.
A'a, ba za mu zo kan wannan yanzu, maganar hukuncin zaɓen shugaba ne.
Na'am.
Me hukuncin zaɓen shugaba a wannan lokacin namu?
Eh, compulsory ne.
To, alhamdulillah, wajibi ne. Zaɓen shugaba wajibi ne. To yanzu muna da wajabci guda biyu.
Na'am.
Sallah mecece ita?
Farilla.
Malam Bilal. Malam Bilal.
Me yasa kuke sa mana
Amma kuma
Topic ne ai, dole mu ma magana out of topic ne.
Ai kaji.
Malam Bilal. Malam Bilal.
Shi Malam Bilal inda na fita topic din ba zai
Malam Bilal.
Ina jin ka, Fulani.
magana ba. Za ku magana fi sabilillah.
Ina jin ka, Fulani. Na'am.
Hukuncin zaɓe a Najeriya, yanda ake zaɓe a Najeriya yanzu, wasu musulmai suna kallon ƙada'an kafirci ne, wasu kuma suna kallon shi a matsayin ya halatta. Kai ya rabu gida biyu. Akwai waɗanda kunzumin waɗanda aƙida ce guda ɗaya ba sa zaɓe. Shi ya sani shi kake
Malam Bilal, ka bar 'yan Fulani to sai a tattauna.
Eh, zaɓen Najeriya
Demokuraɗiyya.
Fi sabilillah.
Zaɓen Najeriya
Demokuraɗiyya kafirci ne.
Zaɓen Najeriya ya halatta, amma a babin larura, saboda ba haka nan Allah ya ce a yi zaɓe ba.
A babin lalura ba.
Ba haka Allah ya tsara.
A babin lalura muna yi mun Amma demokuraɗiyya kafirci ne.
Eh, babin lalura, na'am. Na'am.
Demokuraɗiyya kafirci ne, amma muna
Kafirci ne saboda ana hukunci ba da littafin Allah yake hukunci ba.
In kuma shi Malam Muhammad zai ce ba kafirci bane ba, to ya gaya mana. Kuma akwai musulmi a Najeriya waɗanda su sun ce kada duk ma wanda yake zuwa demokuraɗiyya kafiri ne. Kuma daga ciki akwai malaman ma ahalin sunna sun faɗa, sun hurta, shi ya sani. Malaman su na izala sun faɗa.
Ba
Malaman ahlus sunna ne.
Na'am.
Malaman izala.
Malam Isfulani, shi malam
Kuma yanzu ni wato abinda ma nake so, abinda nake so mutane ma su gane, ka gane, mu ba inkari muke yi akan Malam Muhammad. Bari dan yi wata bayani kaɗan saboda maybe a fahimce ni. Abinda nake magana, mu ba wai inkari muke yi akan siyasa ba, sannan ba inkari muke cewa siyasa ba ta da muhimmanci ba. Siyasa, yawa, siyasa tana da muhimmanci, amma ya za a yi a ce saboda muhimmancin siyasa a ce ta fi sallah? Bai kamata idan zai bayani muhimmancin siyasa, idan zai bayani muhimmancin siyasa, akwai hanyoyin da zai bayanin siyasa, amma ba wai ya ce ta fi sallah ba. Sallah
To shi ne.
Akwai abin da fi sallah.
Ɗalibin shi, jikan shi nake so Shi ne
Sayyidi Bilal, Sayyidi Bilal.
Malam Bilal.
nake so na tabbatar.
Malam Bilal, Malam Bilal, akan wannan magana fa Gumi kafirta mutanen da suka hana matan su je su yi voters card. Yace duk mutumin da ya hana matar shi ta je ta yi voters card
Kwarai kuwa, ƙwarai ƙwarai.
S Fulani.
Yace gara majusawa da shi, kuma majusawa masu bautar rana ne, amma ya ce gara su da wannan mutumin.
To me hukuncin wannan?
Yace gara ba majusi.
Malam Muhammad, abinda
Gara ba maju
Da Allah.
Yace gara ba majusi da wanda ya hana matar shi abin da jefa ƙuri'a.
Fadar bege, afwan da Allah, afwan, afwan.
Daga ƙarshe, tunda na ga ba za ku bari
Ko tattaunawa nan muna ƙasa muna saurare. Tsakani da Allah, tattaunawa farko ta ɗauko tsari.
Kuna jina?
Muna jin ka. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wallahi malam.
Amma ni shawarar da nake so na bada, Sayyidi Bilal, S Fulani, ina so da Allah mu ci gaba da wannan tsarin kamar yadda yake, kamar yadda shi ma Malam Muhammad ya faɗa, yakan zo gidan nan ya saurari karatu, kuma ya tabbatar da cewa in ya zo za a yi adalci a fahimci juna. A yanzu ma ya ƙara maimaita cewa ya tabbatar da cewa ko da baka fahimce shi ba, bai fahimce ka ba, insha Allah wasu za su ƙaru. So in dai hakan muna yi don Allah ne, don ya zama cewa an fahimci gaskiya, so a dinga barin in aka sa topic, wanda yake da topic ya kawo topic, ya kare topic, wanda ke kalubalanta shi ma ya yi challenge, sai a basu su isu, mu muna gefe sai mu yi adalci.
Malam Forest, Malam Forest, Malam Forest, bari na yi maka tambaya. Bari na yi maka tambaya.
Sauka yake
Kai da ka kawo wannan magana. Da Allah wasu su ɗan yi muting, akwai gidan da baya da kyau yana kukuniya.
Eh, mu ɗan yi muting da Allah.
Wasu su ɗan yi muting, akwai gidan da baya da kyau daga cikin gidajen nan. Magana tana dawowa. Magana tana dawowa. Fadar bege, kai muting mu gani. Fadar bege, kai muting ɗin gidanka mu gani. Fadar bege. Fadar bege, gidanka ne bai da kyau. Ka ɗan riƙa muting ɗin gidanka ina ji. Malam, da yake maganar shi a yi adalci a magana. Tabbas idan yana son a yi adalci. Idan yana son a yi adalci, abu ɗaya ne. Kaga mu gidajenmu ɗaya ake mana haka. Mutum ya zo ya kawo tsari ya ce yanda yake so haka za a yi masa. Ka je gidajen su kai yawo ka ji yanda suke, na farko kenan. Mu muna buɗe gidajenmu har muna ba su dama mu zo mu tattauna da su tattaunawa ta fahimta. Kuma duk wani abu da aka aje masa, maudu'i ne aka aje masa. Ga abin da malamin sa ya faɗa, ga abin da malamin sa ya faɗa. Shin wani taliyo ne zai yi muna? Yana nufin ya fi Sheikh Abubakar Gumi ilimi ne? Sannan shi da bai gano wa'annan tawiloli da yake kawo mana ya hararo, da yake cewa mu ba za mu yi magana ba koya. Ya fita daga kuma mun tabbata da mu da kai ba wanda kai Sheikh Abubakar Gumi ilimi a cikin mu. Amma ya yi bidiyo na ɗaya, 'yan jarida suka sake taro shi suka tambaye shi, shin malami kake nufi da wannan magana? Ya ce kwanakin baya lalle na yi magana na ce siyasa ta fi sallah muhimmanci.
Maimaiti.
S Fulani, abin nan an maimaita, ku ban mu mu tattauna da bawan Allah.
Me yasa bai kawo wannan maganar ba? Tsari a tsare ake, kawai ka amsa tambaya.
Kana ta maimaice maimaice.
Me ya hukunci shi kawai ka gaya mana.
Mun taho akan yadda za mu fahimci juna, kuna ta shigowa.
Mun gama.
Me amfanin shigowar da kuke yi?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ha?
Malam Muhammad, duka yanzu za mu yi ci gaba da sauraron ku.
Babu amfanin shigowar da kuke, ku banni da shi mu tattauna. Ƴan uwa za su amfana abin da ake tattaunawa.
So, Malam Muhammad,
Ba zai amfana da wannan taliyo da kake yi, da wannan tawili da
Sabilillahi.
a'a, Fulani, S Fulani, salamu alaikum, salamu alaikum,
kake yi, zai amfana da wannan taliyo. Ha?
Me tawili?
S Fulani,
Malam Bilal ɗin kenan ba? Baka shi baka yadda da shi ba, shi ba ya bani ansa ba?
S Fulani, S Fulani, Malam Muhammad, afwan da Allah, afwan,
Da kai muke tattaunawa, shi ba ya san abin da na faɗa ba? Kuma ya bani amsa?
Ni a barni da kai mu tattauna. Ni a barni da kai mu tattauna.
afwan,
In dai akan wannan matsalar ce, a barni da kai.
Malam Muhammad, afwan da Allah, S Fulani,
Ai zan tattauna da wanda kuka malamin da kuka aje ne.
S Fulani,
Ai da tuntuna an assigning
Ha?
S Fulani,
ɗinka kai ne malamin, za mu yi magana da kai.
S Fulani,
Amma ba assigning ɗinka cewa kai ne malamin.
Kana wata magana, kana aje shi ba inda yake malam, kuma kana kirarin kai malami ne, kana kurin kai malami ne.
S Fulani, shi bai ce shi malami ba ne, ya kira kanshi da ɗalibi, kowa ya shaida.
Wallahi na zo mu fahimci juna.
So dan Allah ka ba su su tattauna da Malam Bilal, Sayyidi Bilal, afuwan da Allah.
A in fa ya sauka akan topic ba za mu yadda ba, sai mun sa baki, sai dai a tattauna akan topic.
Mu ci gaba da Waye ya fita a topic? Ba wanda ya fita a topic. Muhammad akan topic yake.
To wai ina na fita a topic?
Mu yi adalci.
Ina na fita a topic?
Mu yi adalci, ba inda ya fita a topic.
Kun ce abin da ya faɗa mun taho tiryan tiryan, kuma kun zo kuna cewa wai an fita a topic.
Ƙarshe aya kuka ce ya kawo ta Alƙur'ani ko hadisi. So shi kenan ku bar shi su ci gaba. Wannan ina ilimi ne.
Kana cewa ka kawo maganan idan an gama abincin magariba za a jirkinta a yi sallah. Ai ka canza maudu'i in dai maganan Allah ne.
Canza maudu'i, yana so ya kawo muku uzurrurruka da suke sa ana sallah.
Wane ne wannan?
Shi yasa ya tambaye ku wajabcin yin zaɓe, ya wajaba a yi zaɓe. Mas'ud, ina jin ka.
In forest kake kwane ne? Abin da ba a nan wuraren, abin da ke faruwa a nan wuraren, duka mu nan babu wani wanda yake kalubalanta cewa a'a akwai larura da kan iya sawa cewa a jinkirta sallah.
Mas'ud.
Ba wanda ke kalubalanta. Fahimtar mu ne gaba ɗaya ba ba. Abin da muke kalubalanta, kamar yadda ake kalubalantar mu, shine muke kalubalanta ta ya za a faɗa da lafazi. Wannan lafazin muni ne.
Mas'ud, bara na baka wani reference minti ɗaya. Ni ɗan Kaduna ne, haifaffen Kaduna.
Ina zuwa,
In baka san matsalar da ta sa Malam Abubakar Gumi ya ba da fatawan nan ba, ka ban hankalinka na baka.
ina zuwa.
Ka bani kuma some minute, let me take my order, na baka
Yawwa kalas. Eh, kai ai tattaunawan da kai faɗa mana kai ɗan Kaduna ne. Kalas shikenan.
Yawwa, to kai Muhammad, kai
Ah,
Kalas shikenan.
Muhammad, Muhammad Yimut,
Ayi da kai.
in forest ya haƙuri, banni da su tukunna.
kai muna jin ka.
A'a, ba zan yi mutu ba. A'a, ya haƙuri, bari mu ƙarasa.
A'a, bashi
Malam Muhammad,
Ba
ya faɗi mana dalilin.
Malam Muhammad, Malam Muhammad, abin da nake so ka fahimta.
Malam Muhammad, assalamu alaikum.
Na'am.
Malam Muhammad,
Wayannan mutanen tattaunawa ta ilimi ba su son ana yin ta.
Infiris dan tsaya da Allah. Infiris,
Ya ga gaskiya za a zo kuma a ɗauko wata hayaniya. Kuna tattaunawa ya ce Malam Bilal sun yarda da saurin
A'a, ai ba magana ce ta hayaniya ba. Tsaya.
wata gaba ce
Sayyidi Bilal.
A'a,
Su bakku ku tattauna. In kana so ne a baka reference kuma na me
a'a, tsaya.
kana
yasa malam yayi, ni haifaffen Kaduna ne.
da Allah magana ɗaya dan maka.
Ka fahimta?
Dukan ku.
Tsaya.
So zan gaya ma a
Ina mun
Kai
wannan abun
yadda kai ɗan Kaduna ne,
To kun ga
yake kuma yayi
sai ka fahimtar da mu.
wanda na
Mu da ma muna
ba da
fiye ba a gidan nan dama Malam
son mu fahimta.
Ka fahimta?
Bilal.
So
Duk wannan hayaniyan
in
wannan shi ne.
kun ga baya yi.
forest, in forest, da Allah zan ma tambaya guda ɗaya.
Tsakani da Allah.
Da Allah zan
Ina
Ban mu mu tattauna da ɗan uwana ɗalibin ilimi.
tambaye ka. Da Allah zan tambaye ka, dan Allah tambaya guda ɗaya zan maka.
Ko kuna
Malam Muhammad, za ku ci gaba. Ai adalci muke so ai. Ka fahimta?
Eh, Malam Muhammad, da Allah ina zuwa, da Allah. Zan tambayi in forest kake kowa ne in na karanta daidai?
I'm pure. I am pure.
Eh, to insha Allah. A tambayan da nake so in yi ma a nan wuraren, a yanda 'yan izala suke kallon 'yan ɗariƙa, na yi imani ga Allah yadda na yi imani da Allah cewan zan mutu.
Yawwa. Eh.
Na yi imani idan wani malamin ɗariƙa ne ya faɗi wannan maganar, wallahi billahi azim, wallahi in izala da yawansu ba za su yi masa adalci ba akan duk irin bayanin da zai shi. Dama mun gaya muku mushrikai ne, mun gaya muku kaza ne. Yanzu gashi nan malamin su ya zo ya ce siyasa ta fi sallah.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya katange abin, magana ba ta fito a cikin ɗariƙa ba, sai ta fito a cikin ƙungiyar Izala, wanda kuma yanzu gashi nan kuna ta ƙoƙarin kare ta. Kai ka san cewa in mu kaddara cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne ya faɗi wannan magana, wani irin duk tawilin da malamai za su yi, wallahi ba za ku yi da ba za ku sallan za girman sallan za ku rinka kalla na cewa a sallah ba. To don haka mu sallan muke kallo. Siyasa tana da muhimmanci a zamantakewar mu da muke da ita, amma siyasa ba addini ba ce ba, maslaha ce ta rayuwa.
Iskancin banza ne kawai.
Mu ma sallan muke kalla, mu ma sallan muke kalla, muke so mu tabbatar maka da magana.
Malam, to
Ka canza kalman ka, ka janye wannan kalman.
maku wani gyara duka. Ku
In janye me?
Wannan kalman.
Oke, siyasa addini ce? Oke, siyasa addini ce?
Qur'ani ne constitution ne?
Malam Masud, Malam Masud, bari
Democracy za
A'a, siyasa addini ce? I ko a'a?
Ka gyara.
Siyasan demokradiyya ba addini ba ce.
Tattauna da ɗan uwana ba in saukai.
Demokradiyya ba addini ba ne, babu gyara a kai. Muna yin ta ne a babin lalura.
Yawwa.
Muna yin ta babin lalura ne.
Ba addini ba.
Sa'a, siyasa addini ce? A bani ansa, i ko a'a.
Me fahimtanka da kalmar siyasa dai tukunna, bari mu
A'a, ni a bani amsa, siyasa addini ce ko ba addini ba ce ba?
A'a, baka amsa ni ba. Me ka fahimta da fassarar siyasa?
A'a, ai ni na faɗi fahimta ta, ni na ce siyasa ba addini ba ce ba.
Zaman yanki don zaman lafiya shine kawai.
So alhamdulillah, ka ji dan uwa ya baka amsa. Siyasa.
I'm sure, barin ba shi amsa, barin ba shi amsa.
A'a, ai ni na yi tambaya.
Barin ba shi
Ni na yi tambaya. A'a, Malam Muhammad. Malam Muhammad, ba kai na tambaya ba, ina zuwa.
Barin ba shi Barin ba shi amsa.
Na tambaya, ina zuwa. Ina zuwa, dan Allah dan saurara.
Malam Mas'ud.
Ni wannan
To ai dan dan uwana na tambaya, barin
Na dinga
Malam Mas'ud, Malam Mas'ud, afwan.
Takaddaman ka.
Idan ana fa maganar siyasa, siyasa ta addini daban, siyasar demokuraɗiyya daban, ku riƙa bambance siyasa.
To ai su ma sun san maganar da nake.
Idan ana maganar siyasa
Kalamansa S Fulani da ya ce siyasa kaɗai, sai na tambaye shi democracy.
Wannan kana wa Fulani, kana wa
Kalan tamu yake magana.
Democracy.
To siyasa da muke yanzu democracy ce muke ko mece ce muke?
To yawa.
Wace siyasa muke a Najeriya? Ai ina magana siyasan da muke Najeriya ne, kamar yadda shi Gumi abin nan yayi magana ne akan siyasan da muke akan Najeriya, tunda ai mu yan Najeriya ne, kuma shi dan Najeriya ne, kuma wannan dalilin ne yasa yayi magana. So kaka kai min wata magana ta wani gu. Kuma ni
Kowace irin siyasa, ba siyasar da tafi sallah. Tsaya, abin da nake so ba wani abu da
Kuma ni ƙarshen magana ta ƙarshen magana ta wadda ni daga ita ba zan sake samun ku baki ba.
Malam Aminu.
Daga ita ba zan sake samun ku baki ba.
Yawwa.
Ni wallahi wallahi duk duniyan nan ba wani ba wahabe wanda ya isa ya zo ya yi man wani tawili wanda zan ɗauke shi na cewa eh, in yadda cewa wai siyasa ta fi sallah, saboda ni na tabbatar da cewa wallahi wallahi idan malamai na ne suka faɗi wannan magana, in akwai abin da ya fi kafirci, wallahi sun buga masa wannan stamp ɗin.
To Malam Mas'ud, ka gama bayanin ka, zan ɗan ɗora akan abin da ka faɗi.
Eh, ni ina so kafin a ɗaura ne. Kaga ko da gurin lalura ne, ko da gurin lalura ne mutum bai samu yayi sallah ba. Ba za a ce saboda wannan lalurar ta fi sallah muhimmanci ba ne yasa bai yi ba, a'a. Shi dai ya je ya yi lalurarsa, amma ba wai dan lalurar shi ta fi sallah muhimmanci ba. Yawwa, ba wani abu da ya fi sallah muhimmanci. As-salatu imaduddini wa man aqama faqad.
Babu abin da fi sallah, wannan gaskiya ne.
Alhamdulillah, shikenan, a ban mu mu ci gaba da tattaunawa mu ko mu
So alhamdulillah Allah ya saka da alkhairi.
Lokacin da
Yanzu Malam Muhammad, za mu yi mute.
Me yasa
Ya kamata waye moderator sai ya ba su time wanda za ka ba mutum.
Cewa ma akwai abin da fi sallah, wannan kalmar kafirci ne.
Babban kafirci, Malam Bilal. Ba wani lalura, ko lalura ce, sai dai mutum ya ba da niyyar tafi sallah ba, amma
Waye maganan nan?
Magana, ina so in yi magana.
Yawa, da Allah Malam Aminu, mu ɗan yi muting.
To ba da
Yawa, mu jira su da Allah. Moderator sai ya control ɗin abin da Allah, sai ya ba su time saboda mu yi abin a tsari. Kaga Allah ya ba mu ikon fahimtar gaskiya.
Amin ya Allah. Bilal.
Ok, na kalli.
Saidi Bilal, kana kusa?
Na'am, ina ji. Ina kusa. Na'am.
Da kai ne za su tattauna?
Assalamu alaikum. Malam Bilal na kusa.
Ko za ka yi? Ina kusa.
Ni
Ko a bar maka shi ya Fulani.
Ni magana ta ɗaya ce, Saidi Bilal. Bari zan bar ka tun da gidanka ne ka tattauna da shi, amma ni abin da yake bani mamaki, Saidi Malam Bilal.
Ai kai ma gidanka ne, ai kai ma ka sani.
Wannan damar da mutanen na har mutum zai zo cikin gidanka ya ce shi zai sa maka tsari ga gaskiya wanda
ba zai yiwu ba wannan. Maganan kafa tsari a gidan Maulana.
Sa masa tsari ga yanda yake so a yi, wai shi a yi masa adalci akan ƙarya.
Maulana S Fulani.
Amma bismillah.
Maulana S Fulani.
Ai
Maulana S Fulani.
Ba magana ake ta.
Maganan kafa wani tsari, wani ya zo ya ce zai kafa ma tsari a gidanka ba zai yiwu ba. Kai ma in ka je gidansu ai ba za ka kafa musu tsari ba. Sai yanda su suka ga dama.
Wai shi wancan wai
To ai wannan ba gidan S Fulani ba ne, ku bar mai gidan ya magana.
Gidan S Fulani ne wannan gidan.
Ya magana.
Da gidan nan da gidan S Fulani duk ɗaya ne a gunshi, gidan shi ne.
Haka ne. Idan ana magana ta addini ce.
Ok. To shi yasa idan an ce a tattauna da mutum ɗaya sai kuma wani ya shigo fi sabilillahi.
Kuma haka kuke yi a gidajenku, ba wai mu muke yi ba. Mu daman ma da muke baku a gidajenmu ba ku ba mu a gidajenmu.
Idan gaskiya muke nema
Wallahi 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 a gidajenku kuna tsoma bakuna in ana tattaunawa da mutum, ba ku barin malami shi kadai. Ka ji na rantse ma.
Ka ma isa kai minti 2 a gidan yanzu inda Bilal a gidansu yake ya ma
Shikenan, yanzu ku bar mu mu tattauna.
Yanzu ba sun
Ya ci gaba da magana, in kun sa baki ya zo ya kamata mu sa baki za mu sa.
Za mu sa. Kana sauka za mu tsayar da kai, shine kawai magana.
Lalle kana sauka shalda ni zan taro ka. Malam Bilal, bismillah.
Yanzu ku bar mu mu tattauna.
Bismillah. Sai di Malam Bilal, bismillah. Kowa ya
Amma kar ka sauka kan topic, kuma ba ma son tawili dan ba ku yarda da tawili ba. Ba ma son tawili kuma ba ku yarda da tawili.
Maulana S Fulani. Maulana S Fulani, abin da nake buƙata kawo a kawo mana kada'an hadisi ko aya da taɓa da ta yi magana kan siyasa ta fi sallah, ba ta wili ka dangana ga wani hadisi ba. Kada'an muke neman hadisi ko aya.
Magariba za a kawo abinci. Wani
Kada'an hadisi ko aya, ba ka kawo wani hadisi ka jingina da shi ba. Kada'an hadisin da ya zo daga sahabbai cewa siyasa ta fi sallah shi muke nema. Kada'an ka zo mana da hujja kenan.
A sa mute a ji.
Ko da siyasa, ko da shugabancin addini ne.
Dan Allah ku sa mute duka ku ji.
Addini ne ba ma na kafirci ba, ko da na addini ne in aka ce tafi sallah wallahi wallahi za mu yadda kare.
Ji, a yi shiru. Abinda Qur'ani ya ce mana, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
Ina jin ku.
Bilal, ka ci gaba. Bilal.
Na riga na yi, na kan na riga na yi.
In kun yi jayayya cikin wani abu na addini kuma
Bilal Sambo.
Ba wanda zai ce siyasa ta fi sallah wai a cikin Qur'ani ko hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
zuwa ga Allah da Annabi, ma'ana zuwa ga Qur'ani da hadisi. To yanzu mu muna jayayya akan siyasa da ba ta fi sallah ba, ko kuna cewa ta fi sallah. To yanzu mu mayar ku koma cikin Qur'ani da hadisi ku kawo mana hujjoji, shine kawai abin da za a yi.
Amma kowace magana
Mu bi kan wannan ayar da take magana cewa in mun yi jayayya cikin wani abu na addini.
Malam Yuza Aminu, Malam Yuza Aminu.
Na'am.
Basu don Allah su ci gaba. Basu kar mu bata lokaci muna bata data a banza da Malam Bilal, ku ci gaba.
Assalamu
Ni abin da nake so ku ji ko kuma
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum. A sa sha mute mana wannan. Yawwa, to alhamdulillah. Wannan mas'alar ita muke.